التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبقير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda a cikin ikonsa da dasa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗo mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kube da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da ya gabata muna suratul Nisa. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aje karatun da ya gabata aya ta 116. A yau muna 1 ga watan 8, 2024, wanda daidai da 26 ga watan Muharram 1446, zama na 113 a wannan sura, zama na 29. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi cikin wannan sura mai albarka, aya ta 117. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatun da ya gabata ya yi mana bayani Allah baya gafara a shirka da shiya.
Kuma musabbabin kawo shirka shine saba ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga ibada. To sai Allah yake mana fayyace mana wannan shirka, kaɗan daga cikin abubuwan da mutane ke yi waɗanda ka sa sun wa Allah shirka kuma ba su da rahama Allah. Shine kiran wani Allah don biyan wani biya ma buƙatarka, wadda wannan buƙatar haƙƙin Allah na shi ka irin wannan buƙata. Wanda ka kira gumki na ko mutum na ko aljani na ko annabi na ko salihina ko ɗalihina, waliyina ko fasiki, duka wanda ka kira wanda ba Allah ba kai bata kuma kawa Allah shirka. Ya abinan Qurayshawa sun zamo suna kiran wani Allah wajen biyan buƙatarsu, wa'inda suke kira gumaka na Salata da Uzza. To bayan Allah ya bayyana masu shirka ce, sai Allah ce in yad'una min dunihi, ba kowa suke kira ba, wani Allah ne suke kira kuma illa inathan, ma sunayen mata. Na ƙasi bisa na ƙasi, ka bauta ma gunki kuma bai da ko sunan maza. Ko a halitta mace tana da naƙasi ga namiji. To duk da dambala ta kama arna, sai suka sama gumukansu sunan mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ba kowa suke kira ba ga biyan bukatunsu sai face shaidan wanda akan gararre ga Allah, ba shi ba da'a ga Ubangiji. La'anahu Allah, Allah ya la'ani shaidan, Allah ka la'ani shaidan. Menene musabbabi? Bayan yawa Allah tsageranci da ganganun da ya gaya ma Allah akan Annabi Musa Adam alaihi salam, wa qala, sai shaidan ya ce ma Allah, la atakhidanna min ibadika nasiban mafaruda, ina maka rantsuwa Allah sai na ɗiba cikin bayanka wani kaso mai yawa, in batar da suwa, in halaka su, in hana su butakka. Malamai suna saɓani ko sun ƙara bayani cewa wannan kasan da shaidan ya ce zai ɗiba, Allah ya mi alƙawali banda bayi ne na gari. Amma suka ce dukkan mutum 1000 a yawan adadin mutanen duniya, 999 na shaidan nan. Allah ya saka gane, 999 na shaidan ne ga adadin mutanen duniya. Ba wai duk da ka tara mutane 1000 yan na shaidan na ba, a'a, wani wuri duk yan aljanna mutum 1000 din. Amma dai adadin mutanen duniya 999 a na shaidan, kaso guda cikin 1000 shi ana wanda Allah ya tsamar, Allah ka sama cikinsu. Malamai sun ɗan ƙara bayani, suka ce adadin mutanen duniya daga farkon zuwa ƙarshenta, kahirai sun yi mutane yawa, musulmi yawa, don an yi lokacin da ba arnanci ɗaya ka faɗa, amma adadi lokaci ɗan kaɗan ne da an ka samu musulunci ɗaya a nan. Amma an yi adadin da duniyar ma arna ɗaya na ka mulki, kuma su a kowa ko su a komai.
Na'am.
Kuma har yanzu adadin musulmi da masu ima da kahirai ga adadi, kahirai su musulmi yawa a duniya. Eh, sannan ka dawo cikin musulmin waɗanda ka musulunci na gaskiya tsakani da Allah na annabi na suka yi, da masu shirka da bidi'o'i, su ma musulmin na ƙwarai yan kaɗan ne. Ka dawo cikin na ƙwarai mai bautar Allah da ilimi, ya san abin da ya bauta wa Allah da shi, da mai bauta wa Allah da jahilci.
Yanka.
Masu bautar Allah da jahilci sun yi yawa, duk wanda ka san shi ɗan nan.
Wannan an samu kaɗan kaɗan.
Ka sake dawowa cikin masu bautar Allah da ilimin, masu yi dan Allah da masu yi da wannan Allah, duk waɗancan gargan shi ɗan nafa. Allah kare mu. Ma yad'una haula'il mushrikun, abin da wa'annan mushrikai ke kira akai ne, min dunillahi, na wannan Allah, ba komai na ba illa ina mata, ai ausanan matattakina na gumaka, wa sanaman da gumaka, musamman ya tambi asma'il ina, suka yi musu sunaye da sunayen mata, kal Uzza wal Manat, kamar Uzza da Manata wa nahuma. Wa min al ma'lum, sanannen magana, annal isma dalla ala musamma, suna yana duni ga wani abu da an ka samu suna. Idza kana asma'uha, in ya zan waɗanga su ne sunayen abin mutarsu, asma'ul mu'annatha naqisa, sunayen mata na ƙasassu, Dalla zalika hina gwada maka ala naqasil musammiyat bi tilkal asma, har da waɗanga sunayen da an kasa an sa sunan da an naƙasa su abin da aka bauta ma da ƙasashe na. Wa faqad sifatul kamal, waɗanda sunan da an ka samu su an samu sunan da ya naƙasa ya rasa siffa ta kammala. Kama akhbar Allah, kamar da Allah ta'ala ke ba labari fi gairi mawdu'in fil kitabihi, ba wuri guda ba a cikin littafinsa, duk wanda za ka wa bauta ƙasashe na in ba Allah ba. Kowa kai riƙa abin bauta buƙata gare Allah dai abai da buƙata komai. Kowa ka roƙa wanda ba Allah ba bai iya aikin da ya buka aza masa, nashi ma sai an yi mai. Annaha la takhluqu, duk abin da kaka buƙa wanda ba Allah bai iya halitta, wala tarzuqu bai azabtawa, wala tarfu am abidiha, ba ta iya tunkuɗe mai cuta mai bauta mata komai, bal wala an nafsiha, kai duk da kanta ba ta cutata, ba ta kare ma komai, ba ta yi naf'an wala darran, ba ta iya jaye amfani kuma ba ta iya cututun kuɗa cuta. Wala tansur anfusaha mimman yuriduha bi su'in, ba ta iya kare ma kanta ga mene ya cuta mata. Walaysa laha asma'un, ba ta ji, wala absarin, ba gani, wala afidatin, ba zuciya. Fa kaifa yu'badu, ta yaya aka bauta wanga abu? Wa haza wasu wanga shi asubu abin bautar su. Wa yatadkhul khilaf, suka bar bauta Allah tsantsa, liman lahul asma'ul husna, wanda adda sunaye kyawawa, wa sifatul ula, da sifa maɗaukaka, walhamdu wal kamal, wanda adda godiya in kai mai ɗan kaɗan aiki sai ya lullun kama ya gode ma, wal kamal, wanda aka malalle, almajid mai girma, wal jalali da girman maɗaukaka ma, wal izza da ɗaukaka da buwaya, wal jamal da kyawun siffa da ayyuka, wal rahama da Allah shine mai rahama, wal barru suka bar abin wada'a, wal ihsan da kyautatawa, wal ifrad bil khalqi wa tadbir, wanda ya kaɗe ta shi ɗaya ka halitta dukkan halittu kuma shi ke da dukkan duniya baki ɗaya. Wal hikmatul azima fi amri wat taqdir, yana da hikima mai girma a wajen al'amarin da yake basuwa da kaddara al'amuransa. Hal hadha illa man aqabahu al-qubhi, ashe wannan bauta ma wani Allah bai zamo ba sai fashi munin muni. Ka riƙi wanda ba ya iya komai, ka bar mai iya komai, ka yi riƙi wanda ka bayarwa, ka riƙi wanda sai an ba, ka riƙi wanda shi ke iya shi kai ne na sai an yi mai. A wani wuri Allah ya ce kuje in an ka ce su an shi musu abu bai ba su yan su kansu. Allah ya ce in sun an ka ce su yi kuje ba su iyawa, ba ma kujin ba. Allah ya ba da misali mafi kaskanci, ya ce in suna cin wani abu kuje zai zo ya sauka ga naman da suka ci ya hisgi wani abu, ba su iya bai goya su kamo shi don zaman su kasassu. Suna aka wa bauta. Dalla ala na ƙasa sahibaha, wannan yana nuna na ƙasan wanda suka riƙa abun bauta, shi wanda shi ma ya riƙe su ko shi na ƙasashen hankali gare. Wa bulugu fil khasba, da kai makura ta ga tabewa, wadda na'ati da tozatta, adana ma ya tasawwar mutasawwir, kai zaman makakancin hankalinsa da ƙarancin tunaninsa ya kai wajen duk wani siffanta zuwa kai siffantawa nasa cewa wanga bai san ciwon kai ne ba. Aw yasuhul wasif, ko mai siffanta duk abin da zaka misalta shi bai yiwa kawo na kasan kamar wanda ka rikon wani Allah. Wa ma hadha, tare da wannan fa ibadatuhum rubutarsu, inna ma suratuha al-faqat, sun surata ɗaya suna aiki na kawai. Wali hadha al-awsan naqisa, dan waɗannan abubuwan bauta na ƙasa suna. Wa bil haqiqa, kuma haƙiƙanin magana an sa gumki ɗaya ne ko an sa wani abu da ake riƙo ko mutum ko aljani ko waye, ma abudu gairar shaitan, ba su bauta ko an ba shaitan ba. Allazi huwa aduwwum, wanda ko shaitan makiyinsa na, allazi yuridu ihlakum, wanda dama manufar shaitan halaka su. Wa yas'a fi zalika bi kulli ma yaqdiru alaihi, kuma shaitan na ƙoƙari dare da rana dukkan ƙarfin iko ne yana bayarwa. Yaya za a yi ga al'umma sun halaka ta musulmi? Yaya za a ga cewa banu adam bai shiga aljanna ba? Allazi huwa fil ghayatil bu'd min Allah, wanda shaitan shine mafi kai makula ga nisanta da shi da Allah. La'anahu Allah, kai dai shaitan Allah ya la'ane ka. Wa abadahu min rahmatihi, Allah ya nisa shaitan daga rahamatai, ba shi ba Rahman Allah. Wa kama abadahu Allah min rahmatihi, kamar yadda Allah ya nisa da shaitan daga rahamatai, yas'a fi ibadil ibadi an rahmatullah, haka shaitan yake aiki kashe kama ba dare ba rana ba gajiya ba kasawa, a tsaye Sai ya ga ya nisantar da bayan Allah daga rahamar Allah. Allah shi kare mu. Inna ma yad'u hizbahu, ku sani dama shi ɗan yana kiran runduna ta jama'a ta li yakunu min ashabir sa'ir, dan wasu mota mu abukan zama ne cikin wata sa'ira. Allah shi kare mu. ولهذا أخبر الله عن ساهي وإغواء الإبادة. لو هكا الله ya ambata mana ga aikin shedan da ƙoƙarin halakar da kawa mutane. Wa tazayyana lahum wa tazayyana sharrun lahum, yana ƙawata musu sharri wal fasad da banna. Wa annahu qala li rabbih, Allah shaydan ya ce ma ubangiji ne don sama ne shaydan ne muka sama yana mai rantsuwa, la takhidanna min ibadika nasiban mafaruda, ine ma rantsuwa Allah sai na ɗiba cikin wannan yanki mutanen ka wani kaso mai yawa. Ai muqaddirin aliman la'in, la'anan ne ya sani annahu la yaqdiru ala igwa'il jamil ibadillah, bai ya bata da dukkan bayan Allah. Da haka sai ya tugiya ya ce illa ibadaka, sai ce wani kaso. Wa annal ibadallahi mukhlasin, lalle bayan Allah ma hukalki laysa lahu alaihim sultan, bai da iko akan su. Allah ka sa mu cikin su. Wa inna ma sultanuhu, damar da aka shidan alaman tawallahu tana ga wanda jibintai. Wa athara da'atuhu ala da'ati maulahu, yalla bi da'ar shaydan babbar da'a Allah. Wa aqasama fi mawdin ghayra akhar li'agawiyanahum, a wani wuri Allah shaydan ya ce wallahi sai na halakar da su na batar da su ajma'in baki ɗaya, kowane su ba maka da'a. Allah ka tsare maka shaydan ya shaydan. Allah ya ce
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
na'am, Allah shi kare mu. Shaidan yake gaya ma Ubangiji subhanahu wata'ala, wallahi Allah waɗanga mutane da ka gani duk batar da su zani, in sa musu gurace gurace, in kawace musu bata, in kawace musu halaka, in gwada musu ita mai kyau. Duk hanyar da zani bi in gana hana su buta maka sai na bita. Allah shi kare mu. Shaidan ya ce mu Allah wala udallannahum, wallahi sai na batar da su, in hana su biya su hanya madaidaiciya. Botakka da ɗayantar da kai daga Allah, kai ɗaya abin mutum hana musu, in sa musu rudani ga ibada, in sa musu shirka, in kawace musu bid'a, in jaye musu ayyuka daban-daban na banza, in kawace musu mummunan aiki, in sanya musu shi a kyakkyawa. Don babu bala'i a abaka da kun bata kuma kana ganin na kware kake, amma in kana da bata ka yarda da wanda kake kana gyarawa. Amma wanda aka gwada ma abin da yake na barna shi a daidai akwai haƙi, akwai wahala. Wala umarni yana mu saka musu burace burace, in ta sa musu ga guri nan kai akwai dama, kuma wanga da kai ai ba bata na ba, kuma kai kakarma ga masu babba irin kai da kaya. Wala amurannahum, kuma zan umarce su ga ayyuka na barna iri iri, dukkan abin da kaka so shi abbanca su yi. Wala batakunna azani an amahum, zan sa su dora kekece fa abin nan dabbobin su, in sa su yi musu zane-zane da kawado da ƙaza musu kuma cewa wannan dabba halatta, wannan dabba haramunta. Su sanya ma Allah abin da Allah ya halatta su ce ba halatta ba, abin da Allah ya halatta su ce ba, su bambanta su ce waga dabba haramta, waga ba hawanta, waga ba aka zanata, waga kaza aka yi ita, haka kawai a can ba dabbobi. Wala amaranahum, zan kuma umarce su wala yaganna khalqallahi, su canza khalqallahi. Wannan tana da fasarori da yawa. Wala yaganna khalqallahi, suka ce za ni sa in canza khalqallahi, addinin Allah. Kuma ita ce fasara mafi inganci, cewa zan sa su canza addinin Allah. Ibn Abbas da sauran malamai su Mujahid sun tafi ga wannan canzawa da za a yi shi su canza addinin Allah, suna bautar wani Allah, ko ana addinin Allah amma kuma ya ɗage su suna musulunci, amma a ganin kansu sun bar musuluncin, kuma yana ganin su su a daidai. Kamar yadda ya ruɗi Yahudawa tun addinin na sun bar addinin da Allah da ya ce suna ganin babu na ƙwarai sai bai Yahudi.
Wa man yattakhidha shaytana, dukkan wanda ya riƙe shaytan waliyan abin kan jibintarsa, min dunillahi ya bar Allah, in kana batacce da hasararre, faqad hasira khusranan mubina, wannan yayi hasara bayyananne da babu shakka akan ta. Allah shi kare. Shaytan ya ci gaba da ruɗinsa, wa inna ma sultanuhu ala man tawallahu wa athara da'ati la wal aghiyannahum ajma'in. Yace zan wata da su gaba kida illa ibadul mukhlisin. Wa hadha alladhi zanna al khabith wa azama bihi, wannan shine zaton shaytan kuma akan hika wannan niyya. Akhbara ta'ala bi waqi'ihi bi qawlihi, Allah yake gaya mana ga abin da yake so shaytan ga bayansa, wala qad sadaqa alaihim iblis zannahu, shaytan ya cika ma mutane zatonai, ya sa su tunani, ya sa su nazari, ya sa su ganan barna shi dai ya duka wattaba'u, kuma suka bi shaytan akan wannan. Illa fariqan minal mu'minina, sai wani yanki cikin masu imani, Allah ka sa mu cikin su. Wa hadha nasibun mafrud, wannan shi aka san da ayyan kake, allazi aqsama li yattakhidha minhum, wanda yayi alƙawali zai riko ne, zakara ma yuridu bihim, kuma ya bata musu me yake nihi ga rikon su, wa ma maqsaduhu lahum, menene manwatai, wala udallannahum, za batar da su an siratal mustaqim, ga hanya madaidaiciya, dalalan an ilmi, su bace ba su ɗauke da ilimin Allah. Ka je karatu, ka yi karatu, ka san larabci kowa, amma har baka gane addinin Allah da ilimin ba. Da jin wani kai ka san kowa ya san larabci, amma an haramta mai gane wani addini na annabi manzon Allah, sai aka kasa da ko Allah ka shirya da muwa. Wa zalala fil amal, da bata ta aiki. Ga an baka dama ilimin kana da shi, kuma gaga ta kai karatun ka fahimta, amma an haramta ma aiki. Aikin ka daban na annabi daban, ba kai ba shirya. Allah shi karya mu. Wala umanniyannahum, zan saka musu gude guce ma al idlal, ga bata akan su, kuma ya sa musu gudi. Wala umannihim ma yanaluna ma nalu mutadun, in da musu su a sa samu abin da ko shirye bai samu. In gwada musu aljanna, ai sun je lahira aljanna ya tasu, ba ku da ko hisabi, ba ku da kaza, ba ku duk in gwada musu cewa duka komi kuwa ɗauke muku. Kalle da aka raban aljanna ko cingau ba a raba haka nan, cingam daidai aka ba yara, ka ce duk yaran Sakkwato ka ba kowa cingam bai yiwa, amma ka ji wani ya raba aljanna he da haka, ya ce duk Sakkwato kowa ya gafarta mai. Wa hadha huwa al-gurur bi ainihi, wannan shine rudi da ainihin ruduwa a aza haka gada zare. Walam yaqtasar ala mujarrad al-idlalihim, shaidan bai tsaya ba akan wannan batar wanda ya musu, hatta zayyana lahum ma fihi ma hum fihi min ad-dalala, sai da ya ƙawata musu wannan aiki nasu suka yi na bata kuma shi an ƙwarai. Wa hadha ziyadu sharri ila sharrihim, wannan ƙarin sharri na bisa ga sharrin su. Kana cikin bata kuma an ruhe ma, an rasa gana ma cewa aikin da kai ba na ƙwarai na ba, an mace shi an na ƙwaran, wanda duk bayi ne ba na ƙwarai na ba. Haisu amilu a amalal ahal nar, ta yadda suna aikata aikin yan wuta, mujibin lil uquba, mai wajen ta wasu shiga uquba, amma hasabu annaha mujibin lil janna, an gwada musu suna zaton cewa su ne yan aljanna, wajibi na su shiga aljanna. Kaji wani ɗan su bulla baka ya ce mu mana kiriya su ma ya tambaye su, ko tambaya ba su mala'ika ya tambaye su, a tambaye su shi dibi idon su ce musu a dai ta da wani ma rabbuka suwa su za a tambaya ma rabbuka su sun wuce nan. Mu kuwa annabi ya ce za a tambaye mu kuma mun yadda. Allah ka shirya da muwa. Wa abaru zalika bil yahudi wan nasara, in lura da abin da ka faruwa ga yahudu da nasara, sun yi kowa zama batattu ga Allah. Wani abu da makamantar su, fa innahum kama huki Allahu anhum, yadda Allah ya kai magana su, qalu wa qalu, suka ce lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai ba nasari, ba mai shiga aljanna sai ba yahudi. Allah ce tilka amma ne in kana baɗar zaton da babu hujja ga hainin su da baka ɗaya an faɗa ba hujja ba dalili, an ci to an ƙoshi. Mu ayan aljanna, mu an gafarta mana, mu duk wanda bi mu dan aljanna muke, mu wanda aka mu dan aljanna na kaga wanga tsubura ne. Ticket duk duniya ba ta ɗauki nauyin mutum mai tausayin al'umma ba, mai san al'umma da alkhairi kamar manzon Allah.
Amma annabi ɗaiɗaikun mutane na yabba tiket ɗin aljanna tun duniya, ɗaiɗaiku. Bayan waɗannan mubashshara bil ashara bil janna, akwai ƙwarar waɗansu mutane da aka ba isharar 'yan aljanna na, kamar irin Fatima da aka ce ta shugaban matan aljanna, kamar irin Aisha, kamar irin su Ukasha da sauran wasu ɗaiɗaikun sahabbai waɗanda ba su cikin waɗannan ashara ɗin. In annabi ya bar duniya bai ce ma duk sahabbai ne duka 'yan aljanna ba, wallahi babu wani garantin da zai ce ma duk ɗalibai ne ko bi shi ɗan aljanna, babu shiya, babu mai wannan kujera idan da akwai ta annabi na.
Na'am.
Amma bai ce idlaqi ba ko bi shi ɗan aljanna ba. Da yawa na idlaqi da ya ce mana ko bin da aljanna duk yanzu mun huta. Amma saboda aikin ba haka yake ba. Shiga aljanna ba shiga abin gana ko gate ɗin abin ga an kasa gidan kallo ya ba ko ka shiga ba. Allah ka samu gane. Amma sai ka ji wannan rabon tiket ɗin da annabi ya raba ba ka san ba gaskiya ba ne, su barara ce, su ɓulda baka ne. Me yanci shi haka ta san gaskiya, annabi kuma bai yi ba saboda aikin sai wanda an gace shi.
Na'am.
Allah ta'ala shirya da muwa. Ihina sai ka ji an su ka so suka irin wannan su kulla baka suka ce su da aljanna. Allah ce ƙarya ce, rudani ne kawai, babu zato babu tabbaci. Amma inda ana take dan aljanna da mu da yanzu an ba mu ita mun wuce da kowa da hankalin da kwanci. Annabi ya ce kalla irin rigimar da aka yi Uhudu da Badar.
Na'am.
Amma annabi sai dai ya ishara akwai alama waɗannan mutane Allah ya suwa. Da ana magana mutanen Badar sai an ka ce ai wane ya kaza kaza, an ka ce amma ya halarci Badar, ya ce to wayan leƙar da kai ko Allah ya ce wa mutane Badar ku yi duk abin da ka so na gafarta muku. Kaga ishara ta ba garanti ga kai tsaye ba. Ga ishara akwai alama Allah ya yi don a sa ana ɗan ta inda Allah na ta tabbata. Amma dai ba cewa ya yi mana ba nasi yanke duk wanda ya je yaƙin Uhudu an gafarta mai ba, cewa ya waye laƙar da kai ko Allah ya sa ya ce mutanen Badar duk abin suka yi nahe musu saboda yaƙin aiki da suka wa Allah. Kaga babu garanti. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalaha. Haka shedan yake kawace ma kowace al'umma aikinta na bata, ta yi barna tana ganin cewa ta ƙwarai. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina amala. Allah ce kuna sai in baku duk duniya wanda ya zama dan hasara ga aiki, ba ku san shi ba. Allah ce gashi allazina dalla sa'ayun fil hayatid dunya, wanda ya rusa aika ne ya bata aika ne a rayuwar duniya, bai bi Allah ba, bai bi ma Allah ba, bai bi manzon Allah ba, kuma wahum yahsanuna, kuma suna zaton annahum yuhsinuna sun'a, su amma suka kawo ayyuka. In kana ba dan hasara ga hidan dan babu sanar da dawo gyara. Wa qala ta'ala an munafiqina, Allah ya ce munafiqai annahum yaquluna yawmal qiyamati lil mu'minin. Munafiqai in suka gane mu tsakiyar aljanna muna leƙawa muna shaƙatawa, sai su ce alam nakun ma'akum, ashe da ba mu kamo hanya gaba za muna aljanna tare da ku? Qalu ce bala haka ne, amma da muka kamo hanya a bambanci an ka samu, walakin nakum fatamtum anfusakum, ku ne kuka jarrabe kawunan ku, wa tarabbastum, kuka zauna kuka bar aikin da Allah ya ce a yi, wartabtum, kun ga ɗora kwanto, kuna ganin kamar addinin ga to wai ko to wai wata lahar gaggano, to wai waƙa cewa ni in ni ta yanzu ni ba da rayuwata, to ka san abin da zai faru gare ni, ko za ku kwanto. Wa gararkumul amani, gurace gurace suka ruɗe ku, ku ki tsaya ku ba Allah gaskiyar rayuwa, hatta ja amrullahi, haka al'amarin Allah ya zo. Wa garrakum billahi garur, mai ruduwa ya ruɗe ku, shedan ya ruɗe ku, ya bar ku da Allah. Wa qawlu inna ka cewa wala almarannahum, wallahi zan umarce su, wali batakunna azana an'ama, za su dore yankan kunnayen dabbobin su, bil qada'i azanihim azani hada yanke kunnayen su. Wa zalika kal bahira, kamar dabba da suka ajewa bahira wa sa'iba da sa'iba wal wasila da wasila wal ham da ham, nau'in dabbobi na da suke ajewa ai musu camfi, wannan ba a hawanta, wannan ba a cin namanta, wannan mata ɗaya ka ci, wannan maza ka ci, wannan ko ana ci da duka. An ba kowace camfi kuma babu dalili ba ga Allah, an halatta abin da Allah bai halatta ba, an haramta abin da Allah bai haramta ba. Falabbaha ba'd zalika ala jami'ihi, Allah ya faɗakar daga waɗanga abubuwa ga dukkaninsa. Wa hadha naw'un min al-idlal, wannan wani nau'i na na bata. Ya kasa da tahrimu ma ahallallah, wanda ya kuma suna haramta abin da Allah ya halatta, au tahrimu ma harrama Allah, ko su haramta a halatta abin da Allah ya haramta.
Wal yatahaqqal bidhalika min intiqadat al-fasida, yana haɗuwa da wannan aqidodi batatu. A za ka ga wata aqida wadda ta saba mu musulunci, ba ta da musulunci, annabi bai santa ba, a baka ita. Wa ahkamul ja'ira, da dokokin ƙasa da tsarin ba dokar da daidai sai da Allah. Amma ka yadda da cewa ɓatata, amma kana aiki da su in kana lawyer ko kana alƙali akan mi lalura, to wannan kana na musulmin ka mai laihi. Shi ko laihi kowa da nashi wanda ya kwaso. Allah ka gahe mana. Ma huwa min akbar idlal, menene mafi girman bata kamar waɗanga? Yace kuma wala amrannahum wa li ghayranna halqallahi, zan umarci su caccanza addinin Allah. Wa hadha yatawallu al-khalqi zahira, waɗansu na fassara wannan halku da bayyananta bil washabi wa sharri, da caga da wannan balbali da aka ga huskoki, awa mutum caga a kike mai huska da al'ada da aka canza wannan si, da kuma abubuwan da ake yi na canza gashin kai ko fata, wata village da karkarar haƙura da ake yi, kana da manyan haƙura sai a bar a rage masuwa su zama ƙanana, shi ma haramun ne. Allah haka yake so ya gare ka da haƙura kamar gyado, saboda ya dangana si ga wani wata aya ta da aka son a gane ka hakan ka, wanda Allah ya wa ƙananan haƙura haka nan Allah ka so ne. Shi Allah yana iya yi ma ƙananan amma sai ma manya.
Na'am.
Ba wai kuskuren aiki na an ka samu ba, da gangan ne ana da adamu ai ma ko da me aka so, amma haka aka son ka zama na ka ɗauki hukuncin da Allah ya ma shine yarda da abin da Allah ya so ga akan ka.
Na'am.
Amma cewa za ka sauya kamar yadda zo suka zuwa ma sun wuce nan bayan tafilij ana rage haƙura ko a yi wushirya, ba ka da wushirya ka kama karkara haƙurin ka sai ka yi wushirya, da abin da mata ka yi na a cuci maza, duka yana daga cikin wannan caccanza halitta Allah. Allah ya yi ki sun uluma kai kamar ƙato, ba ki da gashi, ki sauna haka na haka Allah ka so gare ki. Darasi na ga wasu so su gano da hikimar Allah, kuma su gano cewa Allah ya masa ta ni'ima. In kana kurin talauci ya da ke ka, sai ka diba komi a gaban ka Allah ya ma ga wani can shi bata ko ta gaba ƙwarai, kuma haka Allah ka sai zauna. Eh, wannan abin suka sanya wa wannan na canjin wasu fata, duk masu bleaching wannan duk haramun ne. Shi wannan na suka da malamai sun shahadi akai ne, sannan yana ja musu bala'uka da yawa, sun kuma sun gani wai don ke zan fara. To in ke zan fara shi ne kare da karo 49 na ki aure shi ki zan fara, bayan ko Allah bi ke koma tilin kamar ni, sai ya gano ba farin gaskiya na ba, sai yanzu rabuwa ta rabu tun da fara haka so. Ko ya zauna da ke ba ki sake tasiri saboda ya san 419 na ki mai ke da shi. Amma ki zauna da halittar da Allah ya miki. Allah da ya yi al'umma sai ya fararen da baƙaƙe kawai kowane don duk darasi da Allah ka basuwa. Allah ta'ala ya samu gane duka canza halitta da komai da ake yi waɗannan haramuka ne, da masu ataci maza da masu licin. To yanzu ma an ce wai kamar sama'iyata in ban shaida ba, an ce ana zuwa wani mutum ya ba da kai ne a mai sai mai al'auran mata, ko mace ta ba da kanta a mai da kanta al'auran maza. Haka na ko akwai wai
Wasu sassa.
to kotar su mila ai da me yi da waɗanda an kawo laluna. Allah ta'ala ya samu gane. To in dai su masu yi arna ne, kai da a musulmi kai me ya kashawa? Sannan shi Allah da ya yi ka namiji wani ka sami ka ga Allah bai maka ba, shi inda ya ka kwarowa kyankyaso da an buge kawai ka kare zama yawa ba shi kenan ba. Dole na shi ka mutum da ya kyankyaso da yanzu ko shekarun ga kai kaga kyankyaso ɗin da shekara 50, kaga kyankyaso ɗin shekara 50 babu shi. Amma kawai sai Allah ya ka cikin mutane, ka gode ma Allah. Inda ya so shi ka cikin awaki ko karnu ko jakai ko dabbobin dawa, amma sai ka cikin mutane. Wannan gode ka gode ma Allah, halitta mafi girma a cikin halittun Allah. Kaga wannan kawai kai gode Allah, ba wai ka ga cewa sai ka ba da wani canjin wani canje canje ba. Allah ya sa mu gane. Wannan zalika mimma aghwahum bihi shaytanu, da makamantan waɗanga abin da shaytan ya garu da mutane akai ne. Fagayyaru khalqar rahman, sun canza halittun Allah. Wa zalika tadammana tasallatu min khalq min halqatihi. Wannan yana shiga Shiga cikin halittar Allah ka ce za ka tilasta Allah ya canza abu, wal qadahu fi hikmatihi, da suka ga hikimar Allah. Allah da ya kuma ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To kana son ka gwada mu Allah bai iya aiki ne ba, kana suka tai wata adin anna ma yasna'unahu bi aidihim, da kuma kudurta cewa abin da suka aikata ga hannunsu a hasada min khalqir rahman, ya yi kyawu daga halittar Allah. Kai Allah ya yi ka baki kace kai fari, ka kana son ka gwada ma cewa Allah bai yi ma bai yi aiki ba, fari da kamata shi. Wa adamu rida bi taqdirihi wa tadbirihi, kuma a cikin wannan akwai rashin yadda da kaddarar Allah da cuce za ayyukan Allah. Allah ya kaddaro ka fari ko baki, kai ma Allah ya kaddaro ka ga guntu ko gajere, ko Allah ya ka gunto mara gajere kafa ko mai manyan haƙura ko mai kaza mai kaza, haka Allah ka so da kai ka so gane ka. Wa yanawulu aidan taghayyir khalqi Allah al-batina, kuma wannan aya tana ɗaukar canza halitta Allah ta ɓoye. Fa inna Allah ta'ala khalaqal ibadahu hunafa, Allah ya halicci bayansa masu miƙa wuya zuwa ga Allah su bar shirka da bar wannan addinin wannan Allah. Mafawidina ala qubulil haqqi, masu miƙa wuya ga karɓar gaskiya, wa isari da zaɓen gaskiya. Faja'atuhum shaytan, sai ga shaytan ya zo, shayadin shaytan suka zo musu. Fajtalahum, tun ga su an hadha al-khalq al-jamil, daga wannan halittar da Allah ya musu na bautar Allah. Wa zayyana lahum sharr, ya ƙawata musu sharri, wa shirku da shirka, wal kufr da kafirci, wal fusuq da fasikanci, wa sayan saban Allah. Fa inna kulli mauludin yuladu ala al-fitra, domin dukkan abin aihuwa ana aihuwa ta ne masa ga aqida ta musulunci. Walakin abuwahu, sai dai iyaye ne yuhawidanihi, su mai sai bai yahude, aw nasrani ko sai bai nasari, aw najisa aw yumajisani ko sai bai najasi, wa nahu zalika da makawata waɗannan. Amma asalin kowa da an ka yi shi tunani na musulunci, amma zama da mugu sai sa ka hito ga uwaye bagga suka mai da kai kowane suka ga dama. Mu arziki Allah ya muna shiya, mun ka iske uwaye ba musulmai, mun gode maka Allah, ba karamar ni'ima ta ba wallahi. Da Allah ya ka cikin igina gaho kan ƙasar da igina gaho ko ɗanai, Allah ya san da kai aka haɗa ganga addini. Za ka ga addinin musulunci wani challenge na aka yi ma, amma da Allah ya ka cikin musulunci baka san wuya ce ba, gara basa bungasa in ji Bahaushe, ka ɗauki wanga addini haka ɗaya kai ga cikin musulunci. Yaya aka kawo shi, yaya aka shige shi, mi aka wahala, rigimar mi aka yi akan kare wannan addini, bala'in da an ka ɗauka kayan addini ya tsayu, duk baka sani ba. Allah ya ka cikin ƙasar Inyamurai a ce ka za ka musulunta, ka gane yadda musulunci ke tsada. Kaga uwarka na ƙauna da tana ce ma dan albarka ta mishe ka babban mugun makiyin Allah, ba ta ƙauna ka son ganin ka, ta ce ta yahe ka ba ta ƙaunar ka, har ma ta ba sanar ko gane ka kashe dan me ka ci musulunci za ka yi. Kaga wannan ba karamar ni'ima Allah na ba. Allah ka mun gode maka da wannan ni'ima da kai mana. Wa nahu zalika mimma yughayyirun wa ma yughayyiruna bihi ma farad Allahu alaihi al-ibada, suka caccanza abin da Allah ya kage mutane kai da min tauhid na kade tashi, wa hubbihi da son Allah, wa ma'arifati sanan Allah. Faltaharisuhum shayatin fi hadha al-mawdu', sai shaydanu suka yi musu daku, suka kada su cikin wannan bala'i. Fajara alaihim, ya gudana su ma jara ala haula'il muftinina, sai suka fada cikin wanda abin da ya faru ga waɗannan mutanen da an fitina. Wa khasarud dunya wal akhirah, suka yi hasarar duniya da lahira. Wa raja'u bil khayba wa siffatil khasara, suka dawo da tabewa da siffa ta hasara. Wa hadha alladhi jara alaihim min tawalihim, wannan abin da ya kawo musu shi shine jibintar shedannu. Suka bar an rabbihim ubangijin su faɗi da makagen su. Wa walihim li'adu, suka jibinci makiyansu. Almurid lahum sharr, wanda ka bin sharri gare su min kulli wace ta koce huska. ولهذا قال don haka Allah ya faɗa ma bai baiwa wa man yattakhidhu shaytana waliyan, dukkan wanda ya kuskura riƙon shaytan waliyan sa majibincin sa min dunillahi ya bar Allah, faqad khasira khusranan mubina, haqiqa ya hasara bai bayyana na, ay hasarar abyan aw azab, ya yi hasara mafi bayyana mafi girman hasara. Wa man khasara dinihi wa dunyahu, dukkan wanda ya hasara addininsa da duniyarsa, aw baqatuhu ma'asihi wa khatayahu, ko suka afka shi cikin sabon Allah da kurakurai, fa hasala lahu shiqa'ul abadi, lalle ko ya faru gare tabewa ta dindindin. Wa fatahu na'imun sarmadi, kuma ya kuce mai ni'ima dogaggiya ta dindindin. Kama anna man tawalla maulahu, Kamar wanda ya jibinci ubangijinsa Allah, wa athara ridahu, ya zaɓi yarda Allah, rabiha kullum ribhi, ya ci riba dukkan riba, wa aflaha kullul falah, ya arzuta dukkan babban arziki, wa faza bis sa'adati daraini, ya ribantu da arzikin gida biyu, duniya da lahirarsa, wa asbaha qarinin aini, ya waye gari hina mai sanyin ido, hankalin shi kwance, duk abin da ya gani duniya kwance hankali ta bala'i na lahira. Allah ka ba mu lahira ga. Allahumma la mani illa ma adaita, Allahumma fala mani'an lima adaita, Allah babu mai hani ga wanda ka ba, Allah ka ba mu aljanna. Wala mu'ti lima mana'ata, ba mai iya ba ga wanda ka hana ma. Allahumma tawallina, Allah ka jibince mu, fi man tawallaita, cikin da ka jibinta, wa afina, ka ba mu kwance hankali, fi man afaita, cikin da ka ba kwance hankali, Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce:
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana shaiɗan ya halaka mabiyansa, ya sa su gurace gurace abinda babu. Kana ganin ƙawalwalan ne ya katu da 'yan ruwanka da a cikin goranka, kace ga ruwa ce ne ka gani, sai ka je ka suke haƙo ɗaya na ka bugu haka ɗaya na yi musu. Ka bar gaskiya a biya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi rudani, sai ka ce lahira gane ka taron tasko. Allah shi kare mu. Ya yadda duk mai bautar shaidan, mai bai shaidan, ya nemi alƙawalin ƙarya ne, wa yamannihim, yana sa su gurace gurace, ai aljanna, ai an gafarta ma, ai ka samu dacewa, kai kayi wanga. A ƙauye muna san wani gida, duk da mace ta yi aure gidan nan, tana zuwa gidan nan, babban abin za a yi mata a ce to ke arziki, don kwa shigo gidan ga aljanna ta. Mu shehe ya ce mana kwa shigo gidan ga aljanna ta, don haka gidan ga ko Allah mace mai shiga aljanna. Kina shigowa haka aka miki, ba a koya miki sallah, ba a koya miki komai. Akwai wata tsohuwa da ta yi aure gidan shehu cikin kwata mu, ta ga yaran na karatun Qur'ani da hadisi, ta ce Allah ku kan kun yi arziki, mu ce wani ɗaya aka ana ba mu halala, mu ba koya mana ɗan kace kace da kuka yi ba. Ai da Allah mata da mutum ta gane cewa abin nan, ta gane duk rudani na. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka bautar Allah wallahi ita a gaskiya, duk abin da ka riƙa rudani na. Biyar manzon Allah shi a tabbas, kowa kan biya wallahi dan rudani na kan biya, wallahi gargashi dan na ka fada. Allah ka tsare mu. Allah ce wa ma ya'iduhum shaytan, shi ko shaydan da ɗaya bai da wani alƙawarin da yake illa guda sai rudi, yana aza kana ga abin da babu. Ulaika ma'wahum jahannam, waɗanga makomansu wata tara su jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ba su da wani sawakawa a cikinta, babu rangwame, babu tausayi, babu jin kai, ba samun sassauci ko ina, babu wurin laɓewa da asarara. Innan duniya ta abu yayi makunci, kana iya kiran wani dan uwa ko ka ce wallahi gida yayi zahi, sai wani dan shayi ma hawaye ko na kwana biyu na, ko ba haka ba? In ko lahi abba kada ka daɗe kwance, sai a ce don Allah dan juya sai dan sarara. Kaga kenan ana dan sararawa, lahira babu sararawa, lahira an zauna an zauna na babu sararawa. Allah ka sauka mana, ka kare maka tsare maka ga abu. Summa qala, Allah ce idumun shaydan yana musu guri, yana musu alƙawalla, wai mun ne sa su guri su goce. Ya idu shaytanu min yas'al fi idlalihim, shaydan yana musu gurace gurace na aikin da yake da matar da suwa, wa wa'adin yashmilu kullu wa'idin, da kuma alƙawali wanda ya gama duk wani alƙawalin da Allah ya da ƙyace shi gwada musu duk wannan ba matsala na ba. Wai maganar lahira kai kaddar tashi hankali kai a ta lahira dai, aljanna ga ta an aje ma kai da Allah duka bar wannan rudani, kai da Allah duka bar kaza duka kaza kaza, kai da kamin mu an kare ba ka da matsalar komi. Allah ya kare mu. Wa kama qala ta'ala ce ash-shaytanu ya'idukumul faqara, shaytan duk da ga zaman duniya bai san kawa Allah da'a. Da'a dai da an ce fi sabilillahi a taimaka, za a gyara masallaci ko a gyara makaranta ko a gyara kaza ko a gyara kaza, sai shi ta ɗaya ma to suna son taimakon Allah suka kuri ɗaya makaranta, suna son taimakon Allah da nan ya ɓata min rai, suna son taimakon Allah da nan an kai mana kaza, ai san da muna kaza muku ba ai da mu ba, ai ku muku ai mana laifi, masallacin nan ba ko kai ko ranar cewa mun kai ai mana sanarwa, sun ga ce wai Annabi ya ce ba a sanarwa masallaci ba.
Duk jayayya duniya sai ta yayawa shi ta yayawa. Wai Allah za ka kai, Allah za ka ba wai masallaci za ka ko makaranta. Dan ka san da wa haka shi ko wa ka sa son ga aiki shedan ba komai ne ba, saboda ɗaya hana su shiga aljanna Allah. Fa innahu in ka ba su abin ga in ya kare to gobe ka baka. Ai yanzu na sun gani mutane muna masa kujerun gana suka san mu. Kai kore mu Allah da ka baɗa ga Allah ya baka, kuma Allah ya baka shekaran ji hancin raga gare ka. Yanzu ku ka dawo cikin manyan motoci. Wasu na yau da hancin raga inda ka san su ba su daga ba. Wasu ma da an bisa babban mota sun dawo ga hancin raga. Da haka kai yanzu da Allah ya ba aiko gode, ka gode ma Allah ta. Fa innahum ya'iduhum idza anfaqu fi sabilillah. Shaydan na qawal qauta wa mutane in suna taimaka ma addinin Allah, iftaqaru, za su zauta. Kai ma gumi da ka aji makanka in ka bi ta mutane, gumi da ka aji makanka, gumi da ka taimaka mai ayyanka. Wa ya'ufum idza jahadu, shina fa tsoron suka fito jihadi don Allah bil qatl, cewa za a kashe ku wa gaira da wani sa, kama qala ta'ala, kamin ta'ala ka cewa inna ma zalikum ash-shaytan. Dama wanga abin da kange ku ga biyar Allah zuwa ku yi jihadi, shaytan na yuhawifu awliya'ahu, da ka tsoratar da maki a masoya ne, kakku bi Allah, ku tsaya ku huta. Ya khawfu an isarin murdatillahi, shi yana tsoratar su kan zaɓi yadda Allah bi kulli ma yumkinu, duk waɗanda ya kai sai ya yi ƙoƙari ta kowace abu ka yiwa gare, sai ya bi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga yaya baka baba. In ya ga kai ka yayi hana ka wa Allah da'a, sai ka yi, sai kuma inda abokanka sai sa su da ne wai yanzu wani ga can zai kaza, ku ta ku hana shi, wallahi ka san su shi bai san ciwon kai ne ba. Sai ga wani ba abin da ta ce to wallahi ba kaza, tun da wani ya ce ya rance zo kan bani a ya rance na Allah ya zaka Allah ga abin ka nawa ba awa aboki ko dan uwa ko uwa ko uba da'a ga wa Allah da'a ko ka tulo innaka kai baka san ciwon dukiya ba, kai ba kana albazzari, to ba a sadakan nan. Na ga wata tsohuwa ɗanta ya sayo rago ya ba wan uba ne da ya riƙa shi laya wan uban ga gaba ya tashi tsaye ko ya tuba ke rago harawa da ko me aka ba suwa sauran sati ɗaya, sati biyu ko uku ai laya. Ta ce wallahi wanga katon rago abu a haɗe a cikin gidan ga a ci ana dariya. Wallahi ta sa'a kai kasuwa aka sai da ragon nan, an ka bar wan uban nan babu kuɗin haki ne, babu kuɗin komi. Shi yasa an kai arziki ana nan da tsiya wallahi, hiye da kusa masallaci aka cikin tsiya yanzu. Shi ko wan uban ga ya kwanta dama yana sai in ba ta yi aji talla ya an ba rago yana magana sai wata gad da sallah an gaci ba an sai da rago sati biyu ko sauran sallah ko kasa gaba ga sati biyu. Sannan ya ta yi badda ta turo mai akuya ta katanya ta ce to hidaya ta sha wanga hawaye. Allah ka sauƙa mana. Shi ka sa arziki ragon na har yanzu ina kuɗin ragon suke? Baka ba shi ne ba, ba komi ne ba. Wani bi in ka shi in kana son wa Allah da'a, har da uwarka ba faɗa mata. Shaidan in bai yi maka ya yi mata wallahi. Kanan ta zaka taimaka ma ga 50,000 zan ba Audu, har 50,000 wallahi sun yawa, kawo su wallahi. Ko su ba dan bashi da kai ne, sai ta aishi 50,000 ba ta rasa komi ba, ta bashi 20 ko 30. To Audu an ba Audu 20,000, ina zuwa tambaye ka ce nawa kan ba gogo ina harawa kuma ko ka ji abin da kai in za ka wa Allah duk da innaka bale matarka bale ƴan uwanka bale abokanka, wa Allah aiki da gaggawa. Saboda duk da shaidan na ba shawara ga wa Allah da'a, gaba gadi aka zo a yi sai an yi a ce sai iyaka ta gunguni. Shi bai san dukiyan dukiya ba, shi da ya samu yan bazara, ina ka bazara ga Allah da'a, ba alwazaranci ga Allah da'a. Allah ya sa mu gane. Don haka shi yana bin duk abin da ka yi wa ka faɗa da hana ka aiki Allah, mimma ya dakulu fihi fi aqulihim, ga duk abin da ka shiga cikin hankalin mutane, hatta yaktasalu min fi'il khairi, Hausa muka sala ga aikata aikin alkhairi. Wa kadhalika yamunnihum amaniyul batila, haka shaydan yana sanya su gurace gurace na barna na ƙarya waɗanda ba tushe ba asali, allati hiya tahqiqun kasarabin allati la haqiqata lahu, Wanda zai gwada ma ga hakikanin abu ga ruwa ce ne, ashe ba ruwa na ba, kalwal ne ta. Wali hadha qala, sun haka sai Allah ya ce wa ma yadi'um shaytanu illa gurura. Shaydan bai taba yi muku rudi abin guri ba sai face alƙawalin rudi. Duk abin da alƙawalin ka shaydan ka gwada maka rudani ne, ba gaskiya. Ya ce ma in ka aje abin zai tsaya, kuma ba shi ka sa tsaya ba. Wani na nan ya riƙe kwan bai ci bai sha ba bai komi ba, abin ya ƙare.
Na'am.
Ashe goma ma wanda ya ci ya sha ya kyauta, shi ya san ya ci gaba baki ne kuma ya taimaka ma yan uwa ne. Ko yan uwa ne suka tuna za su cewa a'a walla mun kan ba mana bakin faɗa san da wani da yayi mana. To amma abin ya ƙare, baka wa kowa ba, baka taimaki kowa ba, dama ta kuce. Sai ka dawo sanda ina da abina a ta kare maka mikawa mutane. No science. Ta bakin wani wai ana tambaya ta yi su yaran Sardauna, lalle Sardauna ya mana kaza, Sardauna ya mana kaza, Sardauna ya mana kaza, Sardauna ya mana kaza. Sai an ga ce to sabbi ne mun ji irin ƙoƙarin da mai girma Sardauna ya muku, to ku ko da kun samu dama mi kun kai, sai kuru kuru kamar dan mujiya. Ba abin da suka yi. No science. Haka ne ba haka an kai mun ba. Shi wanda ya ma yayi abun kware, to kai bi kai abun kware. Wa ka dasa? Ka shiga ofis, ka haito ofis tsula, ka samu dama, ka iya kasuwanci, ka san cana, ka dawo yanzu ka iya kasuwanci ya kwanta, ba kai kowa ba, ba ka aza kowa ba, kula ba ka da babu takwali irin ka. In dama ta samu kawa Allah aiki, kawa al'ummar ka aiki, ka taimaki al'ummar ka, baka san abin da za a yi gobe ba. Na samu labarin wani tsohon ciyaman da aka zo ana magana za a ɗauka su yara, za a ɗauka yara federal, sai ce to, ya ce to gaskiya wani lokacin gama ɗumar da rauni kuma yaran ba su tsayawa. Shi ya kashe kuɗi ya tsaye samu ma yaran lokal gama wannan aiki federal. Bayan sun samu dama su ku sun kahu, sai suka ji an ka ce ga can kwanci gida ko hita bai yi, babu abin duniya kuma ga rashin lahiya. Sai suka kirdi junansu suka ce to ko sai abin da wallahi ban Allah ya mana mu ko don Allah a samu abin da aka ce maka mishi. Suka sai abinci suka cika da mota suka ja sai gida ne suka sallama, ya hito suka hira da shi ya ce ni wallahi ban san ku ba. Suka ce sabai ne ba gane ba, ce wallahi ban san ku ba. Ya ce suka ce muna yaran da ka taimaka ma lokacin nan kana ciya mun kasa an ka ɗauke mu fa ake ce okay kuna ce wallahi na manta kun san ba sanin ku ne ba ka dai na ba da mun da ta an kai muku. Suka ce to wallahi shi na mun gajiya mun ji an ci ba kan lahiya mun ga to mu gane ka. Ta ce to na ku gode yanzu dan Allah kasu ba su ko sisi ko sisi don Allah bai ji daɗi ba da shi ne ya zan banza. Kai wawa sai ka ce wai in ka dasa mutum wai in ya girma wala ka kaza shi to a girma kai zo ka dasa ba a girma ka in baka dasa ba a girma ka to. Sai dai ya kwa suka ce to wallahi mun shi dai mun ka to gane ka. Suka ce ga abin nan dan abin da a sa cikin gida ko da ya diba abin nan mota cike da shinkafa an kasa cikin gida. Bayan an ƙari sun ka ɗauko miliyan guda suka ce to ga wanga ajiya. Sai hashi da kuka. Shi da kamar 10,000 na ce ne sun buwaye shi, yau ga da miliyan gaba ne ga shinkafa cikin gida aje. Ya ce ya yi ta godiya abin da yake faɗa shi da kai ne, ya ce abin da yake ƙara yake mamakin yaran ga wallahi ba cikin kuɗin aljihu ne sa an kai ba. Umarni da ya ba suwa local gamma an kai da kuɗi an kai musu duk abin da aka buƙata sun samu aikin nan. Yanzu wasu amma shi so gode mai. A to wa ba da umarni dama ta Allah baka irin wanda ita da kuɗin gwamnati da ai kamar yau ba ga sun sace sun mai da su nasu suna kiyon karnu da kaji da su. Allah ta'ala ya sa mu gane balle kada ka taimaki bayan Allah irin waɗanda da kawai taimako Allah ya taimake su ko ina suke. Ulaika ma'awahum jahannama, matattara wanda shi dan ya ruda ya kiwa Allah aiki ya ki taimaka ma al'umma da addinin sa, matattara ta jahannama min qiyadil shaytan dai yawa shaytan da'a. Wa arada an rabbi ya kauda kai ga ubangiji ne umarnin da Allah ya mace taimaki bayansa ya abin da ya dace taimaka mu addinin sa bai ba. Wa sara min atba'il iblis ya zama biyar shaytan wa hizbahu runduna tai mustaqiruhum nar matattara su makoma su wuta. Wala yajiduna anha mahisa ba su da wurin kariya akan jahannama ko taru wallahi bai harama shiga jahannama. Mukhlisan tatatta wala malja babu malaba babu wurin sararawa babu wurin dakatawa bal hum khaliduna fiha abadan abadin. Masu dawoma na dindin dindin din ba lokacin damuwa dan ba aibi ba inda ana shiga a hito. Don wani ya gidan yari in ka ji ana hira da shi ko yanzu bawan Allah ga Mustafa ka ji ana hira shi azaba ko ce ya gani amma ba an wuce ba yanzu.
To inda jahannama ta fa ana hita, Allah ya kare mu. Abin da kuɗi sawaba Allah ka ba Allah kuma mu lada akai kura kuri Allah shi gafarta mana, Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu, haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka.